أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To, da farko muna daɗa jaddada ta'aziyyar mu ga kowa da kowa, sannan kuma muna yin godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da yake ta bamu lafiya da rayuwa muke ci gaba da wannan zama a makarantar Al-Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Muna matuƙar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. To, a gurguje, kamar yadda aka yi bayani cewar yau za a ɗan yi magana akan abin da ya shafi wato Ahlul Baiti na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bi ma'ana yanda suka gina iyalinsu akan tarbiyya da imani da kuma kare gaskiya a koda yaushe kuma a ko'ina. To, kafin nan, kamar yadda muka sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mutum kuma da manufa. Manufan nan shine kowa ya san manufar da Allah Ta'ala ya halicci mutum a kanta, shine don ya bauta masa ko? Inda akwai wani abu wanda yake sama da bautawa Allah, to da Allah Maɗaukakin Sarki zai halicci mutum ne sama da shi saboda wannan abun. To amma tunda babu wani abu wanda yake sama da a ce yanzu kai bawan Allah ne, kana bautawa Allah, to sai Allah ya zama ya halicci mutum saboda ya bauta masa. To tunda haka ne, ita kuma bautar Allah ba za ta taɓa yiwuwa ba idan mutum ba shi da tarbiyyar abin da Allah yake so da abin da Allah baya so. Bautar Allah ba za ta taɓa yiwuwa ba sai da wannan. Dole ne sai kana da tarbiyyan abin da Allah Ta'ala yake so ka yi, sannan abin da Allah Maɗaukakin Sarki baya so ka bar shi. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara, sai ya samar da waɗanda za su zama wakilansa wajen sanar da mutane wannan tarbiyya ɗin. Wa'annan wakilan nasa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya fara halittar su a cikin halittu ma baki ɗaya, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Imam Ali da Sayyida Fatima salamullahi alaiha da Imamul Hassan da Imamul Husaini. Wa'annan a ƙarƙashin jagorancin manzon Allah sai suka samu dukkanin tarbiyyarsu. Shi kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wane ne ya bashi nasa tarbiyyar? Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda ya biyo manzon Allah tarbiyya. Allah Maɗaukakin Sarki ne ya bawa manzon Allah tarbiyya kuma ya kyautata wannan tarbiyyar tasa. Shi isa sai ya zama dukkanin duk duniya, dukkanin halitta ko kuma dukkanin annabawa da iyalansu, babu wanda ya kai iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam tarbiyya. Babu wanda ya kai su tarbiyya. An fuskanta ai. Menene dalili? Sai ya zama Allah Maɗaukakin Sarki ya tantance su. Duk sanda zai yi magana akan wata kalma wadda wannan kalma ɗin tana magana akan Ahlul Baiti, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tantance na manzon Allah. Duk sanda za a yi magana akan iyalan gida ko kuma kalmar ahalu, to sai Allah Ta'ala ya tantance na manzon Allah. Saboda me? Saboda ka tabbatar da cewa ba su ake nufi ba, su ba su daban, su ba su da abokin haɗi. Misali, kalmar ahalu ko kuma in ce Ahlul Baiti a nassi na Alƙur'ani da ma'ana 10 ta zo, gabaki ɗaya ta zo da ma'ana ne guda 10 ne. Kuma dukkanin waɗannan ma'anonin da yake idan ana maganar Ahlul Baiti mutane suna kawo shi ba isa zan kawo wannan muƙaddimar, sannan kuma sai in karanta mana wasiya da manzon Allah ya yi wa Imamul Husaini.
Mu ji wace irin tarbiyya Ahlul Baiti alaihimus salamu suke baiwa iyalansu, tare da iyalan nasu a matsayinsu na ma'asumai wanda ko a cikin zuciyarsu ba sa yin laifi. Ka saurari ka ji abin da ake gaya wa mutumin da ko a zuciyarsa baya yin kuskure, sai kuma kai ka ji, kai kuma wanda kai ne ma ainihin kuskure ɗin gabaki ɗaya. Kamar yadda nake magana akan cewa Allah Maɗaukakin Sarki sai tantance su gaba ɗaya a Alƙur'ani, kalmar ahalu ma da ma'anar abubuwa guda 10 ta zo. A guri na farko shine da ma'anar, in ka ji an ce ahalu, to da ma'anar mazauna alƙarya. In an ce Ahlul Baiti ana nufin mazauna alƙarya. Kaga ai abin da isa zan karanta wayannan kafin fara shine waɗanda suke iya kawo shubuha ta yanda idan aka ce Ahlul Baiti to suna shigo da wa'yanda ma ba su ba. To ma'anar da ake magana a kanta shine wa'yannan wa'yanda suka karɓi madarar tarbiyya a gurin manzon Allah, manzon Allah ya karɓi madarar tarbiyya a gurin Allah. Ma'anan farko ta kalmar ahalu fa tana magana ne akan sukkanil qura, mazauna alƙarya. Shine Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, afa amina ahlul qura, su ake nufi, ana maganar su a yanzu. Kowanne ahlul qura ma Ahlul Baiti ne, ba su ake magana ba. A gurguje, ma'ana ta biyu da ta zo shine makaranta Attaura da Injila. Shine Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya ahlal kitabi. To ba wa'annan ake magana ba. Ma'ana ta uku shine kalmar ahalu tana zuwa da wato ma'abota dukiya, ma'abota dukiya, bi ma'ana ma'abota dukiya. Shine Allah ya ce inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Sai ma'ana ta huɗu shine ma'anar iyali da mata da 'ya'ya. An fuskanta ai, da mata da 'ya'ya. To wannan ma'anar fa ba ita ma fa ba ita ake magana ba, saboda manzon Allah ya fassara mana, ya fassara mana inda ahlul baitin da za mu zo a kanta irin wannan ce wacce ta zo da ma'anar iyali da 'ya'ya, to da an ƙyale Ummu Salama ta shiga cikin bargo, ko da an ƙyale ta ta shiga cikin bargo. Saboda haka ma'ana ta huɗu ta okay, ta huɗu ai ban gama ba, ban karanta ayar ba. Wasara bi ahlihi, wasara bi ahlihi. Sai ma'ana ta biyar shine yana magana akan mutane da makusantansu, makusantanka. Shine Allah ya ce fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Shida, waɗanda suka cancanci abu, zaɓaɓɓu waɗanda suka cancanci abu. Shine Allah ya ce wa kanu a haƙƙa biha, sai ya ce wa ahliha. Sai ma'ana ta bakwai a gurguje shine ma'anar al'umma, ma'anar al'umma gaba ɗaya sai a kira su da Ahlul Baiti. Sai Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu, kaga yana umartar dukkanin al'ummarsa, ba wai iya 'ya'yan gidansa ba. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati. Sannan ma'ana ta takwas shine waɗanda suka cancanci wani abu, waɗanda suka cancanci wani abu, suka cancanta da wani abu. Shine Allah ya ce huwa ahalu taqwa wa ahalul magafira. Ahalin tsoron Allah, to su ne suka cancanci Allah ya musu gafara. An gane ai. To saboda haka ma'ana ta tara, ma'ana ta tara sai ta zo da ma'anar ‘ya'ya da ‘ya'yan ‘ya'yan Annabi Ibrahim alaihi salam. Shine Allah ya ce rahmatullah wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. To yanzu kenan na 10 muke nema ko? Wa'annan na goman su ne wa'anda aka keɓance su da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk mutumin da ya zo ya rayu a duniyan nan zuciyarsa akwai son su, to idan ya mutu, ko kawai kai in dai zuciyarka akwai son Ahlul Bait alaihi salam sai ka zo ka rayu ka mutu, to manzo Allah ya ce mata shahidan, ka mutu shahidi. Sannan manzo Allah ya ce wa'annan ɗin nan da za mu yi magana akan su, Idan ka zo ka rayu a duniya kana son su har ka mutu, to ka mutu a matsayin wanda aka gafarta masa, kawai an gafarta maka. Sannan manzon Allah yake cewa duk mutumin da ya zo a duniyan nan ya rayu ya mutu a zuciyarsa akwai son iyalan gidan manzon Allah, manzon Allah ya ce ya mutu ta'iban, wato ka mutu a matsayin wanda ka tuba kawai. Wato soyayyar iyalan gidan manzon Allah hukuncin ta ɗaya da kawai ka tuba. Kullum a cikin tuba kake kawai, in dai da soyayyar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a zuciyarka. Waɗanda za mu yi magana a kansu ɗin nan su ne waɗanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan mutum ya mutu yana son su, to tun a cikin kabarinsa za a buɗo masa, za a yi masa wata hanya totar kuma a buɗe masa ƙofar gidan aljanna. Wa'annan su ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan mutum ya mutu a zuciyarsa akwai ƙaunarsu, to mala'ikan da zai zo ya ɗauranka shine zai fara gaya maka cewa kar ka damu, a na zo ne ɗauranka amma kar ka damu, ɗan aljanna ne kai. Akwai farin cikin da ya wuce wannan? A kar ka damu ba ai yawma yarawna mala'ikata ko la bushra yawma idhin lil mujrimina wa yaquluna hijran mahjura. To idan mala'ikan ya zo zai ɗauki ranka, to shine farkon wanda zai nuna maka cewa kar ka damu, ba matsala, babu matsala, kai ɗan aljanna ne. To shi isa a ma'ana ta 10 sai ta zo da ma'anar itra, itran nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a nan sai Allah ya ce inna ma yuridullahu li yuzhiba, sai ya ce ankumur rijisa, sai ya ce menene? Ahal baiti. Kenan yanzu idan ka kalli wannan kalmar ta Ahlul Baiti da ma'ana guda 10, ka duk duniyan nan ma'ana 10 ta zo da shi. Idan mutum zai maka tawili ko zai maka bayani, yake ƙoƙarin shigo da wa'yanda ba sa ciki, yake kuma ƙoƙarin fitar da wa'yanda suke ciki, to ka san wa'yannan ma'anonin guda 10, sai ka bashi amsa, ka ce wacce ma kalmar ahlu tana zuwa da ma'ana 10, to wacce kake nufi? Wacce dai ake nufin itra, sai manzon Allah ya fassara ta ranar mubahala. Ranar mubahala, tunda akwai wacce ta zo da ma'anar aulad wa zauja wa azwaj, akwai wacce ta zo da ma'anar ƴaƴa da menene da mata. Da aka zo mubahala sai manzon Allah ya fassara mana su wane ne madarar ahlul baitin, cewa manzon Allah ya fito da su. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, sai ce faqul ta'alu nadaw abana ana wa abana'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal azibin. Da ya tashi sai manzo Allah ya fassara mana, bai ɗauko mana waccan ahal da take magana akan mata da ƴaƴa ba, sai ya ɗauko mana Sayyida Zahra, Imamu Ali, Sayyida Fatima, Imamul Hassan da Imamul Husaini. Sannan kuma lokacin da wannan ayar ta sauka, ita ma an nuna mana tarbiyya, sun nuna mana cewar su fa dama masu tarbiyya ne. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da Sayyida Fatima, ina jin wato rashin lafiya ko rauni a jikina, kawo min wancan bargon na Yamani. Ya ta kawo masa, ya lulluɓa. Da Imamul Hassan ya fara zuwa, me ya ce? Ina jin ƙanshi mai daɗi kamar ƙanshin kakana manzon Allah. Sai ta ce kakanka ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ciki. Saboda haka shine da ya je ya nuna mana tarbiyya ko bai nuna mana ba? Ya nuna mana tarbiyya. Da ya je sai ya mar sallama, sai ya ce za ka yi mini izini in shigo? Irin wannan tarbiyyar ce muke da ita, ko kuwa muna wurkawa ne kawai? Ba irin wannan tarbiyyar muke da shi ba. Haka nan Imamul Hassan, Imamul Husaini da ya zo, shi ma haka ya faɗa, sai da ya nemi izini aka ba shi dama ya shigo cikin bargon. Imam Ali ma da ya zo sai da ya nemi izini, kamar yadda ita ma sai da Fatima sai da ta nemi izini, duk aka shiga. Mala'ika Jibril ma da Allah ya turo shi sai da ya nemi izini.
Da suka kammalu, manzon Allah ya tattare, ya tattaro bargon ya haɗe. Yanzu wannan bargon shi ake cewa jami'i mani'i ko? Duk wanda yake ciki yana ciki, duk kuma wanda baya cikin sa to baya ciki kawai. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya wa Sayyida Ummu Salama, ke kina kan wani alkhairi, amma ke ba kya cikin waɗanda za su shigo cikin wannan bargon. Shine mala'ika Jibril ya karanta masa wannan ayar, inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. Saboda haka to wayannan iyalan gidan da manzon da Allah madaukakin sarki ya faɗa, har da kawo mafa'ulun mutlaq ko, liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti, sai ce wa yutahhirakum. Ai idan aka tsaya a haka ma ka gane an tsarkake su ko? To amma saboda mubalaga sai aka ƙara wani mafa'uli mutlaq, shine ake ce mafa'ulun mutlaq ko? Mafa'ulun mutlaq litta'kid, sai aka ce wa yudahhirakum tadhira. To wace irin tarbiyya suka bawa iyalan nasu? Idan kuma aka ce wannan sun ba da tarbiyya, abin da zan karanta ɗin nan na wasiyar, tunda dama muna zama ne na jalsa na makarantar Imamul Hussein, kaga sai mu ɗauko wasiyar Imam Ali ga Imamul Husaini. Dukkaninsu kowanne akwai wasiyar. Misali, akwai wasiyar da manzon Allah ya yi wa Imam Ali, akwai wasiyar da Imam Ali ya wa Imam Hassan, ya wa Imamul Husaini, akwai wasiyar da Imamul Husaini kuma ya wa Imamu Ali Zainul Abidina, akwai wasiyar da Imamu Zainul Abidina ya wa Imamu Bakir, akwai wasiyar da Imamul Bakir ya wa Ja'faru Sadiq, haka dai Musa Al-Kazim, Imamu Rida, har izuwa ƙarshe kowanne, kai har izuwa kan shi kansa Imamul Asar wa Zaman, arwahuna lahu fida. Kai hatta ma shi kansa Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, lokacin da zai yi gaiba kubra, na'ibinsa na huɗu sai da ya zaunar da shi, shi ma ya masa wasiya. An fuskanta ai. To abin da za mu ji a nan shine wannan tarbiyyar da suka bayar, kowace nukuɗa ƙwaya ɗaya idan ka kalle ta za ka tambayi kanka cewar to wai wannan da mu ake ko da Imamul Husaini? Shi dai Imamul Husaini imami ne ma'asumi, wanda a cikin zuciyarsa ma baya abin nan, baya yin laifi ko kuskure. Amma wasiyatu amirul mu'minina ala libnihi al-Husayn salamullahi alaihima, rawa sharif riba wasiyatu amirul mu'minina libnihi al-Husaini alaihi salam. Wace kalma ya fara gaya masa kuma me yake nufi? Idan ma'asumi aka ce da shi yayi wani abu, to ana ƙara ɗaga darajansa ne da kuma darajar wanda yake ta'alluki da shi, yake koyi da shi. Kamar yadda muka sani, manzon Allah shine abun koyin mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Manzon Allah shine abun koyi. Farko Imam Ali alaihi salam yake gaya wa Imamul Husaini, yake ce masa, ya kai ɗana. An fuskanta ko? Ya ce ina yi maka wasiya da tsoron Allah. Kalma ta farko kenan. Ya kai ɗana, ina yi maka wasiya da tsoron Allah a lokacin da ka ɓuya da a lokacin da, ma'ana a lokacin da ake ganinka da lokacin da ba a ganinka, to ka zama mai jin tsoron Allah. Wannan ita kaɗai idan aka tashi shikenan an gama. Duk sanda aka ce yanzu kai kana jin tsoron Allah a sanda kowa ike ganinka da sanda ba wanda ike ganinka, to yanzu an gama samun gwaggwaɓan imani. Ba ka buƙatar kuma a ƙare maka komai. To me za ka faɗa kuma? To haka Imam Ali alaihi salam ya gaya wa Imamul Husaini, ne maka wasiya da jin tsoron Allah a lokacin da ake ganinka da lokacin da ba a ganinka. Sannan yake cewa da shi, sannan ina maka wasiya Da kalmar gaskiya. Duk lokacin da zaka faɗi kalma, da zaka faɗi magana, to ka faɗi gaskiya kuma ka tsaya a kanta. Kar mu manta muna magana akan yadda suka tsayuwarsu akan gaskiya, suka ba da tarbiyya akan tsayawa akan gaskiya. Saboda haka duk lokacin da zaka faɗi magana, to ka faɗi gaskiya, ya zama gaskiya ka faɗa, kamar yadda nan gaba za mu ji. Sannan Imam Ali alaihi salam ya sake cewa da Imam Husaini alaihi salam, yake cewa da shi, ka zama mai adalci, ne maka wasiya da ka zama mai adalci ga abokinka da maƙiyinka. Ko maƙiyinka, to kai masa adalci. Bi ma'ana, inda zai iyu wata rana a samu saɓani tsakanin masoyinka da maƙiyinka, to jarrabawa ta same ka. Yanzu a wajen wa zaka karkata? Zaka ƙi Allah ne, ka ƙi manzon Allah saboda wannan abokinka ne, ko wannan ɗan uwanka ne, ko kuma wannan ɗanka ne, ko wannan mijinka ne, ko wannan matarka ce, sai ka ƙi gaskiya? To ba tarbiyyan Ahlul Baiti ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi, Imam Ali alaihi salam yake cewa da Imam Husaini, ka zama mai adalci, kai wa kowa adalci. Sannan yake cewa ka zama mai yarda da hukuncin Ubangiji, wato a cikin tsanani da cikin da ba tsanani ba. In dai hukunci ne na Allah, ko yayi maka daɗi ko bai maka daɗi ba, to ka yarda da wannan hukuncin, ka karɓe shi. Idan ka karɓe shi, to akwai daɗin a gaba zai zo. Amma idan ka duba, za ka ga duk ba haka muke ba. Muna karɓar hukuncin Allah ne a lokacin da yi mana daɗi, amma a inda ici karo da maslahar mu, to muna yin fumfuris, kuma lokaci guda mu fito mu ce mu mabiyan Ahlul Bait ne alaihimus salam, a yayin da tarbiyyar mu ta bambanta da irin tarbiyyar su. Sannan Imam Ali alaihi salam yake gaya wa Imam Husaini, yake cewa da shi, ya kai ɗana, ka sani babu wani sharri wanda bayansa aljanna ne da ya cancanci a kira shi sharri. Kar ka ga wai cewar yanzu kai talaka ne, ko kana cikin damuwa, baka da gida, baka da kuɗi, baka da komai, baka da duk wasu abubuwa, kake tsammanin cewar wai kai yanzu kana wata irin rayuwa ta sharri. To manzo Imam Ali yake cewa babu wani sharri wanda a bayansa ya zama aljanna ne da ya cancanci a kira shi da sharri. Sannan haka babu wani alkhairi wanda bayansa wuta da ya cancanci a kira shi da alkhairi. Shi isa kenan duk irin inda ka tsinci kanka a rayuwa, in dai ka san cewa akan addinin daidai kake, addinin da manzon Allah ya yarda da shi ne, to koma menene zai faru da kai ba sunansa sharri ba, koma menene. Shi yasa Imamul Husaini ko kaɗan bai taɓa jin cewar yanzu wannan abin da ake mana mun kai wa Allah raki ko ƙorafi akan cewar wannan abin bai mana ba. Ta kowanne guri suna yarda da hukuncin Allah. Sannan Imam Ali alaihi salam yake cewa, ya kai ɗana Al-Husaini alaihi salam, ka sani cewa kowace ni'ima da ka sani a bar tauyewa ce, a bar wulaƙantawa ce. Hakanan kowanne bala'i kuma, in kowace ni'ima in dai ba aljanna ba ce, to wannan ni'imar a bar wulaƙantawa ce, a bar ƙasƙanta ce, sai ta zama bata. Hakanan kowanne irin bala'i, in dai wannan bala'in ba wuta ba ne, ba wutar jahannama ba ne, to wannan bala'in lafiya ne. Duk irin ni'imar da ka sani kana tare da ita, to sai an waye gari ba ta. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Rayuwa jujjuyawa take. Idan ƙarfi gare ka, wataran sai ya zama babu ƙarfin. Idan kyau gare ka, sai wataran wannan kyan ya tafi. Duk abin da kake gadara da shi sai ya zama tarihi. Kai kanka, kamar yadda na sha faɗi, da zaka je ka ɗauko hotonka na lokacin da kana yaro, zaka gano ba kai ba ne yanzu, ba kai ba ne, wani ne daban. Duk bayan shekara 7 ba kai ba ne, ka tafi. Wannan jikin wancan da ka sani ya tafi, wani ne ya tsiro. Duk bayan shekara 7 haka kake, haka malamai suka ce.
To kowace ni'ima, in dai wannan ni'imar ba aljanna ba ce, to sai ta kaskanta kuwa. Hakanan kowanne bala'i, in dai wannan bala'in ba wuta ba ne, ba mamaki kai yanzu idan ka tsaya akan gaskiya zaka fuskanci bala'i ko? To ka sani cewar wannan bala'in, tunda dai ba wutar jahannama ba ne, to wannan bala'in lafiya ne, ka kalle shi a matsayin lafiya. A gurguje, Imam Ali alaihi salam yadda yake gina iyalan gidansa, Imam Ali alaihi salam yake cewa, ya kai ɗana, ka sani duk mutumin da man absara aibi nafsahu shugila an ghairi, yake cewa duk mutumin da yake kallon aibin kansa, laifin kansa, to zai shagaltu da laifin wani. Wato kenan yanzu a tarbiyyar gidan Ahlul Baiti da suka wa 'ya'yansu shine kullum ka dinga screening ɗin kanka da kanka kake kallo, ya zama kai yanzu abin da kake kallo shine laifin kanka, ba laifin wani ba. Duk sanda ka zama yanzu idanuwanka ƙyar akan laifin wani ko, to ba ɗan makarantar Ahlul Baiti ba ne. Kuma ko da za ka kashe kanka saboda faɗan kai mabiyinsu ne, ba haka ba ne. Imam Ali haka ya faɗa, ya ce duk mutumin da yake kallon laifin kansa, aibin kansa, to zai shagaltu da wani kuwa. Domin ku in dai kai ba ma'asumi ba ne, inda za ka ɗauko littafi kullum sai ka kusan cikawa. To kai da za ka kusan cikawa, ina kai ina na wani? Kaga ka zama shashasha, ka zama shashasha. Ya ce in dai ka zama haka, yake cewa kuwa wanda ya yarda da kasan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ƙisma, Allah ta'ala, nahnu qassamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Haka Allah yi, Allah ya raba mana rayuwar duniya ne, kowa an bashi nasa, ba na wani aka baka ba. Ta iwa na ya fi ka kuɗi, ya fi ka jin daɗi, ya fi ka riga, ya fi ka gida, ya fi ka komai, sai kake ganin fa kai ina an samu matsala, sai zuciyarka take baka hassada. Ba fa naka aka bashi ba, ba naka fa aka bashi ba fa, kai naka kuma kai ma ɗin da kana da godewa Allah, in kai waiwayo zaka ga abin da Allah ya baka, zaka ga ka cinye, zaka ga ka cinye, kai ma Allah ya baka, amma sai kai wani hassada. Hassadar da aka ce idan a cikin zuciyarka akwai kwatankwacin ƙwayar zarra, kai ɗan wuta ne, sai ka yarda ka tafi wutan. Idan kai hassada, ka gane ko, to hukuncin ka ɗaya da mutumin da ya sha giya ta fuskacin wato irfani. Ka san idan mutum ya sha giya sai kwana 40 ba a ƙirga ayyukan alkhairinsa. Saboda wanne dalili? Shine idan ka koma yanda Allah yake shirya halittar ɗan adam, Allah yana yin mutum ne 40 40 40 ko? Da kana gudan jini, kana ɗigon abin nan, sai ka zama gudan jini ko, sai ka zama tsoka. To sanda ka kurɓi giya, to ana dawo da halittar taka baya ne. Yanzu tsoka za ta ibada a karɓa? To sai ka kai kwana 40 baka sha giya ba, sai ka dawo a mutum, shikenan yanzu sai a ci gaba, to yi ibada. Shi isa aka ce manzo Allah ce idan mutum ya sha giya ya kurkuɗi makwarwa ɗaya, sai kwana 40 ba a ƙirga ibadarka, saboda yanzu kai ba mutum ba ne. To haka nan ita kuma giba, giba ita kuma cin naman mutum ne. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahama akihi mayitan fakarihtum ko? To shi ma sai kai kwana 40 ba a karɓi ibadanka ba. Kenan in dai kaga an yi abu ba daidai ba, to an kaucewa makarantar Ahlul Baiti alaihimus salam. Sannan ya ce duk mutumin da ya yarda da kismar da Allah ya raba ya bashi, to ba zai yi bakin ciki don wani abu ya kubuce masa ba. Ba za ka yi bakin ciki don baka da kuɗi ba, ba za ka yi bakin ciki don makarantar ku ga ta ga yanda misali ba. Ba za kawai ka ji ka cinye, hankalinka a kwance, babu wata damuwa, babu wata damuwa, babu wata damuwa. Wata rana wani ya zo wuce, wani bawan Allah yana addu'a, sai yake cewa na gode wa Ubangijin da ya mun komai. Shi kuma ya ga rigarsa ma ta yage ta komai. Yace kai, ya ce to ai tunda Allah maɗaukakin sarki ya bani imani, to ya mun komai, babu abin da Allah bai maka ba. A gurguje, Imam Ali alaihi salam yake cewa Da Imamul Hussein, duk wanda ya gina wa ɗan uwansa rijiya, to zai faɗa cikinta. Kaga wannan ibarar Bahaushe ma yana da ita, kuma dama tasiri ne da tarbiyyar makarantar Ahlul Bait. Bahaushe yana da irin wayannan abubuwan, yana da cewa duk wanda yana ramin mugunta ko zai faɗa cikinta. To shine Imam Husaini, Imam Ali yake cewa wa man hafira bi'ran li akihi waqa'a fiha. Duk wanda ya gina rijiya ga dan ya jefa ɗan uwansa, to sai ya faɗa cikinta. Me ake nufi shine duk abin da zaka shirya, kar ka shirya wa wani sharri. Duk a rayuwarka gabaki ɗaya ya zama alkhairi kake shirya wa wani. Amma idan ka shirya wa wani sharri, ka zo ka tsara ka shirya wa wani sharri ko, to wallahi sai ka faɗa cikin wannan sharrin, kicin kicin sai ka faɗa. Sannan Imam Ali alaihi salatu wassalam yake cewa da shi, yake gaya wa Imamul Husaini alaihi salam, yake cewa ya kai ɗana ka sani cewa, yake cewa ya kai ɗana ka sani cewa duk wanda imanta da kuskurensa, wa man nasiya khati'atuhu, duk wanda imanta da kuskurensa, duk wanda imanta da kuskurensa, to zai girmama kuskuren wani. Idan ka kalla zaka ga yaya wannan fa tarbiyya ce Imamu Ali fa yake gaya wa Imamul Husaini, ya ce duk wanda i girmama, duk wanda imanta da nasa kuskuren, kai yanzu ba mai kuskure ba ne, saboda haka sai ya girmama kuskuren wani, sai ka zauna baka da abinci in ba kuskuren wani ba, bayan kuma kai ma mai kuskuren ne, bayan kuma kai ma mai kuskuren ne. To shine Imam Ali alaihi salatu wassalam yake cewa duk mutumin da ya ce mamaki, yake cewa duk mutumin da ya girmama ra'ayinsa, duk mutumin da ya girmama ra'ayinsa. Wannan fa ana koya maka abubuwa ne har da ma abin da zaka gane ka zama ma cikakken mutum. Saboda shi fa shedan kullum abin da yake so ya mai da mutane fa dabbobi, dabba. Har ba shedan bai da hadafin da yake da shi irin ya mai da kai dabba, ya sa ka zama ɗan wutan har abada. Imam Ali alaihi salam ya ce mamaki yake duk mutumin da ya girmama ra'ayinsa, to fa ya ɓata. Kai ba ma'asumi ne ba, amma yanzu kai duk wani ra'ayi a duniya idan ba naka ba ne kuskure ne. Kayi kuskure, kayi kuskure ba kaɗan ba. A ce kai kawai ra'ayinka shine ra'ayi, kuma wannan ra'ayin naka ba aya ce ta sauka a kansa ba, ba wahayi aka yi maka ba, sai ya zama wannan ra'ayin naka kai kana ganin cewa kai in ba shi ba shi kenan. To shine Imam Ali alaihi salam yake cewa da Imamul Hussein, duk wanda ya bar sha'awa-sha'awe na duniyan nan, yake cewa wallahi zai rayu irin rayuwar wato ‘yanci, zai rayu rayuwa ta ‘yanci. Ba dai sha'awa ce take kai mutum ga yayi abin da zai kulle kansa ba, ya zama ba shi da ‘yanci akan abin da yake da ‘yanci a kansa. Yake cewa to zai rayu a matsayin wato ‘yantacce. Sannan Imam Ali alaihi salam duk nukuɗa in ya karanta abubuwa guda 10 sai ya sake cewa ya kai ɗana, ya kai ɗana. Al-Husaini alaihi salam yake cewa ka sani cewa ƙana'a wata dukiya ce da ba ta ƙarewa. Wannan me ake koya mana a babin tarbiyya? Shine mutum ya gamsu da abin da Allah ya kasa ya bashi. Kada ya ji cewar yanzu shi fa da ƙarfi sai ya nemo abin da Ya mafi ƙarfin rayuwarsa gabaki ɗaya. Yake cewa duk mutumin da ya ke yawan tuna mutuwa, to zai yarda da abu kaɗan a rayuwarsa ta duniya. Menene yake kawowa mutane su hana kansu sakewa? Shine ba sa tuna mutuwa, ba sa tuna cewar za su mutu. Mutum ɗaya za ka iya samunsa da dukiyar da dukkanin danginsu ba za su iya cinye ta ba, amma kuma zuciyarsa ta fi ta kowa talauci a duniya. Akan abin da bai kai ya kawo ba za ka iya yin rigima da shi. Saboda me? Saboda baya tuna mutuwa, baya tunawa cewar wannan abin fa da zai tara fa sai an tambaye ka yanda kai ka same shi. Idan ka haye cewa wannan abin da aka baka ɗin nan dukkaninsu halak ne, to kuma yaya kai ka kashe shi? Idan baka tsallake wancan ba, idan ka tsallake wancan zai yi wahala ka tsallake wannan. Wajen kashewar fa ta yiwu ka ce to ai duk abin da ake buƙata ka yi. Babu mamaki wata rana ka taɓa shayar da maƙocinka ƙanshin suyan naman gidanka, sai Allah ya tambaye ka. Haka fa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah bai gushe ba yana taimun bayani da wasiya akan maƙoci har sai da ni tsammanin kafin in bar duniya aya za ta sauka a ce maƙoci zai mai ɗin maƙoci, maƙoci zai gaji maƙocinsa. Idan ma fa kana bashin kenan gida 40 40, gaba da baya, dama da hagu, dukkanin waɗannan manzon Allah cewa yi baka da imani idan ka kwana da yunwa, idan ka kwana a ƙoshe, ɗaya daga cikin waɗannan ya kwana da yunwa. To ya zan yi in gane cewa gidan wane ba yunwa? Sai ka kalli rayuwar imamai, ɗaukan abincin suke yi a cikin dare suna jijjefa wa maƙotan nasu, ko ba a haka? Manzon Allah da kansa yake cewa ku dinga isar mun buƙatar wanda ba zai iya zuwa ya gaya mun buƙatarsa ba. Kuma akwai nau'in mutanen da aka ce ka dinga ba su, da Allah yake faɗar wa'anda za a ke ba, ya ce akwai mutanen da su fa ba su da shi amma ba sa tambaya. La yas'aluna nasa menene? Ba sa tambayar mutum ko da da fatar dabino baka, wani ko zai mutu da yunwa wallahi baka isa ya ce wane taimakan da kaza a gidana ba ni da kaza ba. To irin wa'annan mutanen Allah ya ce ku dinga fa ba su fa. Kaga duk mutumin da ba zai ce ba ni ba to yana da haɗari. A dinga ba su. Duk wanda ka san ba zai ce ban ba to ka dinga bashi, ka dinga bashi. Shugaban tarbiyya ya ce ku dinga isar min da buƙatun wanda ba zai iya zuwa ya gaya min buƙatarsa ba. Imamai za su dinga ɗaukar abincin suna bin dare suna jefa wa mutane. Kai kuma duk ka tsallake wa'annan abubuwan, kana kwance a gidanka, an koro 'ya'yan maƙocinka daga makaranta, ba abin da kai har wani ɗan daɗi daɗi ma kake ji, kai naka suna ci gaba da yi. Ai ba wata matsala, ko kai ba wata matsala. Wallahi wallahi malam, idan ka kalli tarbiyyar Ahlul Baiti, ka kalli tarbiyyar manzon Allah, ka kalli kuma tarbiyyar al'umma, to zaka ce mu ba mu cancanci a kira mu da al'ummar manzon Allah ba, wa iyazu billahi. Sannan wata magana mai haɗarin gaske mai girma da Imam Ali alaihi salam ya faɗa wa Imam Husaini alaihi salam, yake cewa ya ɗana, ka sani cewa duk wanda isan cewa maganarsa da yake yi tana daga cikin ayyukansa, to ko wallahi ƙalla kalamu, maganarsa za ta karanta. Kenan yanzu me ake so a gaya mana? Lokacin da ka zo kana surutu, kana shira, kace ce kace ce, ai kaza da kaza, ka sani fa wannan maganar da kake yi da shirar da kake faɗa, ai shugaban tarbiyya ya gaya maka ƙa'idoji da dokokin magana, cewa idan za a yi magana a faɗi ne alkhairi ko idan kuma ba za a yi alkhairi ba fa, ba za ka faɗi alkhairi ba, me ya kamata ka yi? Ya faɗi na uku, ya faɗi na uku, ya faɗi muzabzabi na bai da zalika, shi ba alkhairi ba, shi ba sharri ba.
To tunda ka san manzon Allah bai yaudare ka ba, to kai kake yaudarar kanka. Duk abin da zaka faɗa kawai ka faɗa alkhairi. Idan ba alkhairi zaka faɗa ba, to sharri, kai ɗan sharri ne, to yi shiru, daure kai shiru. Shine Imam Ali yake cewa duk mutumin da ya san cewar maganarsa tana daga cikin ayyukansa a littafin da zaka kalle shi a ranar lahira, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa menene ahsaha. Wallahi daidai da tsaki idan kai wa wani mutum ba bisa haƙƙinsa ba, sai ka gan shi a littafin naka. Yanzu dai kawai a ɗan yi mamana, kaga wannan ka ɗan rena ko ka haka dai, to sai ana nan mala'ika ya rubuta, ya rubuta. Kuma sai ka haddada fa da lokaci da rana da ka faɗa har karanta. Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawm alayka menene hasiba. Ka karanta da kanka ko kuma da ido, ko da ido kai ya alamu kha'inatal a'yun, ko ya sani, ko da ido kai abu. Dan yanzu wani mutumin ha'ini idan ya kai ha'ini da ido ma zai magana. Ƙwarai kuwa, yanzu nan yanzu muna zaune zanan za mu iya yin magana da wani ta alkhairi ko ta wani akasin. In ta alkhairi dai shikenan, in ta shar yanzu za mu iya magana da ido. To kowannen magana sai ka ganta. Ƙwarai kuwa, sai ka ganta, sai ka ganta. To maganarka idan ya zama ka san cewar yanzu maganar da ka faɗa, kamar hadisin da yake magana akan cewa da manzo Allah yake cewa kalma ɗaya zaka iya faɗanta ta sa ka yi shekara 1000 a wuta. Sahabin da ya ruwaito yake cewa lani idan zan magana da sa me zan faɗa, kar in je kowannan kalmar ce, kar in je kowannan kalmar ce. To sannan yake cewa illa fi ma yanfa'u, sai a cikin abin da zai zama ya amfani. Idan za ka yi magana to ta zama mai amfani ce, ba sharri ba ce. Ka gane ko? Domin tana cikin aiki. To haka Ahlul Baiti alaihimus salam suka kasance. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake ya riga ya gama fana'i a cikin Allah, shi ya riga ya yi fana'i a Allah, sai ya zama shi gaba ɗaya da aikinsa da maganarsa ma shi gaba ɗaya suna tafiya ne a cikin umarnin Allah. Yanzu idan kuna zaune da manzo sallallahu alaihi wa sallam, idan ya ce tashi mu tafi, to fa bai ce tashi mu tafin nan ba sai da Allah ya mar wahayi ya ce ya Rasulullahi ce ne ya tashi ku tafi. Akwai wani ɗan gata sama da manzon Allah? Idan manzon Allah zai ce ban ruwa in sha, sai Allah ya ce ce ne baka ruwa ka sha, ce to a bani ruwa in sha. Shi yasa idan kai mar tambaya ma, tun da ɗan gata Muhammadu Rasul ya shiru, sai Allah ta'ala ya ce sun tambaye ka akan kaza ko, to ce ne da su kaza. Wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa menene? Ka gani ko? Yas'alunaka anil Anfal qulil anfalu lillahi menene? Duk yas'alunaka zaka tambayar manzon Allah ake. Idan an tambaye shi, sun tambaye ka akan kaza, to ce ne musu kaza, ce ne musu kaza. To kenan shi duk kalmominsa bin umarnin Allah ne. Shi isa shi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Sannan Imam Ali alaihi salatu wassalam yake cewa ina mamaki, ina mamaki, mamaki ga mutumin da yake tsoron azaba, mamaki ga mutumin da yake jin tsoron azaba, kada Allah ya yi mar azaba. Malam, ka san ku azaba? Wallahi bari in gaya maka, ƙaddara ma kawai zaman kabari shi kaɗai ne azaba, ya ishe ka ka girgiza ka tsorata. Wanda ya fi kowa ƙaunar ka shine zai je ya saka ka a kabari kuma ya taho ya baro ka. Da an jima ya manta da kai. An fa binne ka sosai. Idan ba a binne ɗanka ba, an binne babanka. Daga kai sai abin da ka aikata, ba wanda zai taimake ka. In duk duniyan nan gatanka ne, da an binne ka far za a fashe a barka. To balantane kuma su'al, San ko kana da gaskiya, tambaya tana da ciwo, tana da barazana. Ka tambayi ɗalibin makaranta ka sha labari. Ka yi karatu, ka yi karatu, idan kuka shigo aji aka ba ku takardar jarrabawa, ya kake ji? Ba fa abin da za a yi ma. Wani lokacin ma dariya za a yi ma kawai. Malamin dariya zai sha sha sha, ko ya daki takardar sha sha sha, shikenan. To amma fa wannan fa mala'iku ne za su zo, ba wanda isan sun zo, baka taɓa ganin su ba, kuma sai sun yi ma tambaya, kuma tambayan nan sai ka ba su amsa, kuma idan baka ba su amsa ba, sunan ka ɗan wuta. To sai aka ce Imam Ali alaihi salam ya ce ina mamakin mutumin da yake jin tsoron azaba amma kuma baya da kamewa. Kana tsoron azaba amma kuma kai ba kamamme ba ne, baka da kamewa. Mamaki ya tabbata a gare ka. Sannan Imam Ali alaihi salam yake cewa da Imam Husaini alaihi salam, yake cewa ina yin mamaki, ina yin mamaki ga mutumin da, kuna ji na? Wai ni ruwan nan ba za a iya haƙura da shansa ba ne? Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sannan Imam Ali alaihi salam yake cewa ina mamakin mutumin da yake son ya samu abu. Kana son ka samu kuɗi ko kana son ka samu wani abu na falala, amma kuma falam ya amal, baka aiki. Abun mamaki. To ya za ka yi kana so ka jefo wancan abun, ba za ka ɗauki dutse ba, sai kai ta jifa babu dutse. Dole sai ka yi aiki sannan za ka samu. To shi isa yake cewa ka zama mai yawan ambatan Allah, saboda shi ambatan Allah haske ne. Sannan kuma kada ka zama mai gafala, kada ka zama gafalalle, kada ka zama gafalalle. Wannan fa shine ginin da Ahlul Bait alaihi salamu suke yi wa iyalansu. Kada ka zama gafalalle, saboda ita gafala duhu ne. Babu abin da za ka samu a cikin gafala. Kullum kai kenan kana bacci, baka da tsari, baka da tsare-tsare a rayuwarka, baka da abin da kake so ka cimmawa a kullum. A kullum kana buƙatar a ce yau ka san me za ka yi a rayuwanka, kana so akwai abin da kake so ka cimmawa. Idan yanzu misali baka san ma kai me kake so ka cimmawa ba, to a duhu kake. Shi isa yake cewa gafala duhu ne. Duk sanda ka zama gafili, to baka san ma inda ka sa gaba ba kenan. Balantane ma har ka manta yau Asabar ko yau Laraba. Kaga gafala ta kai gafala kenan, baka ma san ma ayyukanka na wannan ranar ba, baka san ayyukanka na wannan ranar ba. To shine sai Imamul Husaini alaihi salam yake cewa da ɗansa Imam Ali alaihi salam yake gaya wa Imamul Husaini alaihi salam, yake cewa ya kai ɗana, ka sani cewa al'afiya asharata ajza. Lafiya, idan aka ce lafiya ana nufin zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa, ka gane? Ya ce to an kasa ta kaso 10. Mutum ya zauna lafiya, ya zama nutsatsi, ya zama ba ruwansa da kowa, ya zama a cikin kwanciyar hankali ko da yaushe, to kaso 10 ne. Kaso 10 ne. An fuskanta? Sai Imam Ali alaihi salatu wassalam yake cewa da Imamul Husaini, yake cewa tis'a minha fi samt illa bi dhikrillahi ta'ala. Yake cewa kaso 9 gabaki ɗayan wannan nutsuwar da lafiyar, to tana cikin shiru, tana cikin shiru. Ba ruwanka da abin da ya shafe ka, da abin da bai shafe ka ba, da abin da zai ma amfani, da abin da ba zai ma amfani ba, da abin da ma sharri ne ma, amma sai ka yi magana a kansa. Yanzu misali, Ka ɗauki wannan social media taku, ko ba haka ba? Ka kalli yadda ake wa juna katsalandan. Wala Allah wani mutumin kawai shi saƙonsa yake so ya isar kawai, ba ruwansa, ra'ayinsa ya bayyana ya faɗa. Tunda ba ra'ayinku ɗaya ba, shikenan kawai, ba matsala. Ai ka ji a can akan abin da aka faɗa cewa duk mutumin da ya girmama ra'ayinsa akan cewa har kullum ra'ayinsa shine ra'ayi, to ya ɓata, sunan ka ɓatacce. Amma sai ka yi magana da abin da ya shafe ka, bayan kuma manzon Allah ya ce yana daga cikin kyawun musuluncin mutum menene? Shikenan fa. Kai, bari in gaya maka, a duniyan nan fa ko kwata-kwata babu wani hayaniya, ba wata hayaniya kwata-kwata. Wallahi malam, in dai kaga an yi hayaniya, an kauce wa tarbiyyar gidan makarantar Ahlul Baiti. Ba fa ruwana da ko faɗa ba za a yi ba, ko haushinka ba zan ji ba. Wannan shine ra'ayinka ko ba shikenan, ka je kai ra'ayinka ma, ni ma ina ba shikenan ba ne. Ko kafirai fa Allah cewa menene? Lakum dinukum menene? To sai me? Kaga ashe kenan idan kaga ana yin hayaniya, an saba wa ilimi da imani da tarbiyya. Ko aje nasa. Sai dai idan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa kaso ɗayan kuma shine wanne ne? An ce tara dai suna cikin shiru ko? Sai guda ɗaya. Guda ɗayan kuma fa yana cikin zama da wawaye. Wawaye. Kada ka sake ya zama wawayen mutane su ne abokanan zamanka. Duk mutumin da za ka zauna da shi da mu'amalarsa, to ka san waye wannan mutumin. In dai ka san wannan mutumin ana ƙirga shi a matsayin wawa ko mai wata muguwar ɗabi'a, ba ruwanka da shi. Idan kwa ka ce za ka mu'amalance shi, to sai ka zama irinsa. Sai ka zama irinsa kuma ba za ka zauna lafiya ba. Me yasa aka cire shi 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 kaɗai? Aka ce guda tara suna cikin shiru, guda ɗaya kuma suna cikin wato zama da rashin zama da wawayen mutane. Kar ka zauna da wawayen mutane ko a mu'amala. Sannan kuma Imam Ali alaihi salam yake cewa ka zama mai haƙuri, ka zama mai haƙuri. Yake cewa yana daga cikin taskar imani shine haƙuri. Taskar imani shine haƙuri akan musiba. Duk irin musibar da Allah maɗaukacin sarki ya jarrabe ka da ita, to shikenan sai ka zama mai yin haƙuri. Zan taƙaita. Yake cewa duk mutumin da ya zama yana yawan zance, yana yawan zance, mutum ne ɗan surutu, to kuma kuskurensa zai yawa. Sai ka zama ma'abocin kuskure sosai. Duk inda aka zauna kai kake ba da labari, kai ka iya, kai ka sani, don haka kai kake ba da labari. To idan wannan kalamin ya yawa, to kuskurenka kwa zai yawa. Kuma kamar yadda muka karanta a baya cewa ka sani cewa magana fa tana daga cikin ayyukan da ake rubutawa. Kamar yadda ake rubuta maka sallah da azumi, ake rubuta maka kuskure, to in na alkhairi ne a baka lada, idan na sharri ne a rubuta maka alhaki. To haka duk maganar da ka faɗa, idan maganar da ka faɗa ta alkhairi ce sai a baka lada, idan maganar da ka faɗa ta sharri ce kuma sai a rubuta maka alhaki. To shine idan kuwa surutun mutum ya yawa, wato kuskurensa zai yawa. Wanda kwa kuskurensa ya yawa, sai ya zama ƙalla haya'u, sai ya zama kunyarsa kuma ta karanta. Yanzu ma mara kunya ne shi, zai iya gaya wa kowa magana, har malaminsa zai iya gayawa, tunda tsagera ne shi. Surutun ka yawa, sai kai rubutu, sai ka faɗa. Duk wanda surutun sa yawa, wani komai sai ya ce sai ya magana a kansa. To idan surutun ka yi yawa, to za ka yi kuskuren ka zai yawa. Wanda kuma kuskurensa ya yawa, to zai iya zama kuma mara kunya, zai zama mara kunya.
Zai zama mara kunya. Duk wanda ya zama mara kunya, to zai zama ba shi da tsantseni, kuma zuciyarsa za ta mutu. Dukkanin ƙarshen idan mutum ya zama mara kunya, to zuciyarsa ce take mutuwa. Duk wanda zuciyarsa ta mutu, dakalan nar, zai ɗan wuta ne. Wannan a taƙaice shine irin tarbiyyar da Ahlul Baiti alaihimus salam suke baiwa iyalansu. Sai mu gani wanne ne ba na ɗauka ba, sannan kuma wanne ne yanzu muke ɗabbaka shi a al'adarmu? Babu, sai dai kawai istighfari ya ƙwace mu kurum. Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya zama majibincin al'amarinmu, Allah ya ba mu ikilasi a cikin ayyukanmu, Allah ya sa mu gama lafiya. Sallu ala Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين. أعظم الله أجورنا وأجوركم بثارنا من. السلام alaikum وعلى أرواح التي حلت بفناء، على أرواحكم التي حلت بفنائك. أعظم الله أجورنا بسامي عليه السلام وجعلنا وإياكم من الذين ساري مولي إمام المهدي آل محمد عليه الصلاة والسلام. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato rahma ga ruhinsa. Alhamdulillahi, kamar yadda ake gani cewa daga cikin hikimar samar da maudu'ai a cikin zamammakin da muke yi shine don ya zama mun ƙayyade kanmu zuwa ga wani wato darasi wanda za mu yi nazari a kansa, sannan mu ga kuma wa'anne irin darussa za mu tashi da su a kai, sannan kuma wata irin himma ya kamata wato ya kasance mun ba wa wannan darasin da muka zauna a kansa a wannan rana ɗin, domin ɗabbaƙa shi a rayuwarmu, domin amfani da shi a rayuwarmu ta duniya, sannan kuma idan mun je lahira ya amfane mu. A yau mun saurari darasi dangane da abin da ya shafi irin tarbiyyar da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suke ba iyalansu, dangane da abin da ya shafi tsayuwa akan gaskiya da kuma jajircewa wajen bin Allah subhanahu wataala. Wanda babu shakka a lokacin da ake gabatar da wannan darasi, ni dai gaskiya abin da zuciyata take gaya mini shine, anya ƴan uwa muna fahimtar haƙiƙanin abin da ake koyar da mu a wannan muhalli ɗin kuwa? Saboda abin da ya kamata mu yi nazari a kai shine Allah subhanahu ta'ala baya wasa. Shi sa Allah ta'ala yake cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Shin kuna tunanin cewa mun halicce ku ne domin wasa, kuma lalle zuwa gare mu za ku dawo? Cewa ba za ku dawo zuwa gare mu ba. Ka sani cewa tunda Allah subhanahu ta'ala ya halicce ka, kuma kamar yadda aka gabatar mana a farkon wannan darasi din cewa Allah ta'ala ya halicce mu ne domin mu yi me? Mu bauta masa. Idan mun je lahira kuma akwai me? Hisabi. Allah ta'ala kuma baya zalunci misqalar zarrati. Duk abin da mutum ya gani a lahira, to shi ya je da kayansa. Ba za a zalunci mutum da daidai misqalar zarratin ba. To saboda haka yana da kyau ya kasance duk lokacin da wato aka wa'azantar da mu, to mu auna kanmu mu ga cewa yaya muke binisbati ila wannan abin da aka gaya mana a cikin wa'azi. Haka muke, wato muna yin tadbiki na abubuwan da ake gaya mana a cikin abin da aka gaya mana a cikin wa'azi din, ko mun yi wa kanmu adalci, a'a, ba ma ɗabbaka wannan abin da muka ji ana karanta mana cikin wa'azi? Idan abin da ake karanta mana din haka muke, muna kuma aikata shi, to sai mu ɗauri ɗamara na ƙara azama akan cewa tsayuwa akan abin da ake tarbiyyantar da muke mana irshadi a kansa a cikin abin da ake gaya mana. Idan kuma mun yi wa kanmu adalci, mun tabbata cewa ba haka muke ba, to me ya kamata mu?
Sai mu yi ƙoƙari wajen ganin cewa mu canja, ko ba ka ba, mu ɗabbaƙu ko mu tarbiyyantu da abin da ake koya mana ɗin. An fahimta? Saboda har ga Allah mun sani cewa rayuwar duniya ba wasa ne ba, ba a halicce mu don wasa ba. Ya kamata ne ya kasance mun gina wa kanmu lahira tun daga duniya. An fahimta? Shi yasa yana ɗaya daga cikin hikimar samo wato maudu'ai hassas, wato sensitive, wato mai taɓa zuciya, wanda in Allah ya yarda dukkanin abin da aka gaya maka, to zaka auna kanka da wannan abin dan kai wa kanka hisabi, kai wa kanka hukunci, kasancewa wanne irin mataki ya kamata ka ɗauka a rayuwarka. To babu shakka gaskiya fi sabilillah yau an yi mana wato darasi mai taɓa zuciya, mai sosa zuciya ƙwarai da gaske, wanda lokaci ya yi kaɗan a ce za a ɗauki kowace gaba na karatun da aka yi yau daki-daki a ce za a yi taudihi a kansa. Illa iyaka jumlatan kowannen mu a nan ya ji irin abubuwan da aka karanta mana da irin tarbiyyar da wato su ma'asumai suka gina wato iyalansu a kai, ta yadda ya zama ba sa gina su akan ƙarya, suna gina su ne akan gaskiya. Kamar yadda mai gabatarwa take cewa, a haƙiƙanin gaskiya wannan wato wasiyar da Imamu Ali alaihi salam ya wa Imamu Husaini alaihi salam, wadda aka karanta mana a wannan wurin, to fa gaskiyar magana koyarwa ce zuwa ga mu mabiyansu. Amma a haƙiƙanin gaskiya ai Imamu Ali ma'asumi ne, Imamu Hussein ma'asumi ne. Dukkanin abubuwan da aka karanta mana a wannan mahallin wanda ke ba daidai ba, mun sani Imamu, hasha, Imamu Hussein ba zai taɓa aikata su ba. An fahimta? Kamar yadda shi Imam Ali da yake masa wasiya din ya san ba zai taɓa aikata abin da ba daidai ba a cikin abubuwan da yake gaya masa. To amma kaga saboda luɗufi da tausayi irin na su ma'asumai, sai ya zama an yi wannan abin ta hanyar Imam Hussein domin tarbiyyantar da shi'ar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam wanda za su zo a baya. Gashi mu Allah ta'ala ya mana tadaruki a daidai lokacin da waɗansu suke faɗa, suke jayayya, suke gaba da wannan tafarki na Ahlul Baiti, da nuna dukkanin wata shiriya wacce take wannan tafarkin sunan ta ɓata. Amma mu Allah ta'ala ya datar da mu a irin wannan lokacin, ya sanya mu daga cikin masu yin tamassuki da riƙo da wannan tafarki na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wanda wannan wata ni'ima ce wadda babu wani aiki da ya cancanci wai dan shi a yi maka wannan ni'ima din, sai dai kawai bisa zaɓi na Allah subhanahu wataala ya yi maka, ba dan wai ka cancanta ba. Saka muna fata Allah subhanahu wataala ya ƙara mana arziki na fahimtar gaskiya da yin riƙo da ita. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ƙara mana arziki na jin gaskiya da kuma binta, komai wato wahala, komai tsanani, ko da kwa ta saɓa da waƙi'in abin da mu zuciyarmu take so. An fahimta? Fatan mu Allah ta'ala ya la'anci dukkan waɗanda wato suka sanya hannu a cikin aiwatar da wannan ta'addanci na filin Karbala tun daga wancan lokacin har zuwa wannan rana da muke ciki da magoya bayan su, don alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da yake muna cikin wa'ansu kwanuka wadda ake gabatar da babbar jana'iza ta Sayyid Qa'id Ali Khamenei, Allah ta'ala ya ƙara jaddada rahamarsa gare shi, wadda maƙiya Allah suka shahadantar a cikin watan azumi a wannan shekara ɗin, wadda akwai hikima a cikin jinkirta ita kanta jana'iza ɗin har zuwa wannan lokaci. To a halin da ake ciki yanzu ana gabatar da jana'iza wadda ko su maƙiya musulunci sun ce a tarihin duniya ba taɓa samun wata jana'iza da ta tara ɗan adam irin wadda wannan jana'iza ta tara ba. A iya lissafi ma rasmi an ce mutanen da ake sa rai za su halarci jana'iza ɗin za su kai mutum miliyan 20. Kuma babu shakka duk mutumin da ya kalli yadda abubuwa suke gudana, to ya san lallai mutanen ma za su iya haura mutum miliyan 20 ɗin. To kuma akwai hikima a cikin wannan. Shi yasa ma su maƙiya Allah, maƙiya musulunci a ƙarƙashin jagorancin Amerika, a daidai wannan lokacin suke ƙoƙarin yin amfani da wannan damar wajen ɗauke hankalin duniya da kuma ɗauke hankalin ita kanta Jamhuriyar Musulunci ta Iran daga tasirin wannan abin a cikin zukatan mutane. To sai ya zama suka ƙaddamar da hari a asubahin yau a wani sassa na yankin Iran, wadda ita kuma dama ever ready ce, kuma tana faɗi a koda yaushe, duk lokacin da aka ce kula za ta ce cas. Ita kuma ta mai da martani da Da kakkausan murya, an fahimta. To wannan ya sanya hatta na ga shi kansa a babban biri maɓarnaci ya yi ikirari akan cewa wato wannan yarjejeniyar tsagaitawa tsakaninsu da Iran to ta rushe. To mu da ba mu ta'allaka da wannan ba. Fatan mu shine Allah ya rinja da musulunci da musulmi, kuma muna da yaƙini Allah zai rinja da musulunci da musulmi insha Allah. Saboda haka na sani ko babu komai yanzu su Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun shagaltu da wannan abubuwan da ake a gurin jana'iza, amma ba yana nufin kuma sun gafala daga ɗaukar matakai na kare kai ba, an fahimta. Kuma na tabbata abin da zai biyo bayan ita kanta wannan jana'iza din idan an gama ta fuskacin wannan jayayya tsakanin gaskiya da ƙarya, to in Allah ya yarda sai Allah ta'ala ya ƙasƙanta kafirci da kafiran duniya alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan shi yasa mu a matsayin mu na miskinai, tunda Allah ta'ala ya mana tadaruki da kasancewa zamammakin mu sun kasance a cikin wannan kwanuka din, kuma za mu ɗan yi abin da za mu iya na addu'o'i zuwa ga ruhin shi Sayyid Qa'id da wayanda suka shahada tare da dukkanin ma wanda aka shahadantar a wannan waƙiya ta wannan ma'arka tsakanin Jamhuriyar Musulunci Iran da kuma Amerika, dukkanin arwahil shuhada baki ɗaya daga Karbala har zuwa wannan rana da muke kai insha Allah. Saka shi sa ma za a ga cewa an raba wato wannan ɗan hotuna ɗin na Sayyid Qa'id wanda ake buƙata ya kasance ƴan uwa su ɗan ɗaga shi yanzu lokacin da ake jagoranta wannan addu'o'i ɗin, wanda zai jagoranci wannan addu'a ɗin shine ɗan uwa Sadiq Muhammad Mahi, wanda muke tare da shi a wannan muhalli. Muna fata Allah subhanahu wataala ya amsa dukkan addu'o'in da za a dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda ƴan uwa suka zo lafiya kuma da na kusa da nesa, Allah mai da kowa gida lafiya dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل